Masu girma, kuma ba kai yana sake nana ta fayyace abin da ake yi a cikin wannan saboda Najeriya, ƙasar da babu da wata ƙasa in ba ita ba, ƙasar da Allah ya wa arziki daban daban, babu iyaka. Ƙasar da muka samu kawunan mu a yau, a wayannan kwanuka cikin zafi da babu da yake. Ga kuma suna bayanai da ke nan ba masu yawa ba zuwa ga shugabanni da mutane, amma mabiya mu sani Allah ya umarce mu a cikin Alƙur'ani mai girma da biyayya da Allah da manzansa. Sa'annan da shugabanni wanda ke idan aka samu saɓani, to a bai al'amarin zuwa ga Allah da manzansa. Idan muna da imani da Allah da sai wani hadisi wanda yake magana da mu kamar hadisi a Najeriya ne, amma Annabi Muhammad saboda Allah ya nuna mai abubuwa da yawa, ya faɗi hukuncin da ya dace da zamanin da zamanin da ma zamanin da ya ba mu. Yace ku kuna haka a cikin hadisi kamar Allah ya yi cewa ba Abdullahi annabi ya ce da su za ku abun mamaki ku kuna asra wa tabanni masu kuɗaɗe na kuɗin hankali, barayin shugabanni wanda suka kwashe bai mai suka zuba a cikin. Wannan hadisi yana cikin wannan ya ce za ku dinga fara aikin isma, haɗa wannan da wancan, haɗa wancan da wannan, suna tarawa. Wanda ake gaban Najeriya ba su faɗa musu sadaka a cikin Najeriya illa kalilan. Kowa da kuɗi ya mu kuma talakawa da yake muna da mummunan mugun ba ma bari sadaka ya hauke da su. Ai ta suka yi da kuɗin su da kuma ya yi ya ce za ku dinga tarawa. Aikin Ismail Amwal umurin tunkiruna za ku ga abubuwa abun kyama abun ki kowa shi ne ke a me zai ga wannan dukiya. Ko ni ina da aka yi a tsara wasu da yi. Sai wasu ne da tambayar baba ya ce akwai da suka karɓi kuɗi a ƙasar nan, ba naira ba, biliyan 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 a cikin biliyan biliyan, ba naira ba dala. Sai ka ga wannan tambayoyin da sauran yi wa wannan ya duka faɗan sunaye kuɗaɗe na kuɗa hankali, kuɗaɗe za su raye da wannan kun ba wannan gabatin ba, kun kuma kun da kuɗi har dukkan sun za ka ɓarayi ne kaɗan shi ne Allah ta'ala ya jar kaɗan kaɗan shi kawai ake turawa a ƙasa. A lokacin da ya ba da wannan labarin to saurara da kai wani da ya yi da lafiya yanzu abin da annabi ya kamata ya yi a lokacin kenan annabi ya san zai faru ko ya faɗa, saboda ba kuma ya ake so da shi ba. Sabai sai ya manzo Allah, ya Rasulullah, ma ta'uruna me ko kuma mu idan wannan lokacin ya same ni. Dan da kike da to ku ba da haƙƙin da yake a kan shugabanni. Abin da suka yi kuma a cikin kuɗi, haƙƙin ku da suka danne da ku kan ku da yanzu Allah haƙƙin Allah ya ba. Zanga-zanga ba ya cikin abin da yake. Ban ma kana tambaye su. To kana ƙwace kuɗin wanda za su biya. Ka fasa wani aiki na gaba da na gaba shi za ka yi ba. Ka je ka ga da masallaci da kai ba ana magana shi za ka yi ba. Ne bambanci mu da su? Ka samu damar buɗe mutum masallaci ka fitar. Ya samu damar tara biliyoyi ya fitar. Kai da Allah ba ka ma farawa mutum masallaci da an ba shi kaza da ya ba shi da kuma ba. Saboda mu gyara zama da kyau. Mu san idan gyara muke so, to sai mun bi sunan Annabi Muhammad. Mu ga gurin sa. Allah ta ce ba, ai ban halicce ku ba, da mutum da aljanna ku.
Allah ta ce ba da buƙatar arziki, ba da buƙatar abinci, ni ke azurta ku da Allah. Ba ka bari ba. Kusa an samu su magabata za ka yi tsanani a wani zamanin da wasu magabata. Su magabata ko na ƙwarai aka yi tsanani, aka yi tsanani, aka yi wahala da komai ya yi tsada. Idan an taru kamar Najeriya ne, ita da an taru da zanga zanga, da an yi kaza, da a gabanin sun fata, an yi kaza, an yi kaza. Kuma ya kun kasa kuma ɓarayi wanda ke zuwa da wanda suke kada a cikin bari. To ana wannan ya ga wannan shi ba ruwansa, duk lokacin da ake wannan magana sai ya ci abin da. Ko koma jiki da su ba. Kace kai wani ya kai ba ka zuwa kasuwa ne, na kuna cikin abu da ba ba. Allah ce wa yayi ni in bauta masa. Shi ne abin da ya dora amma shi ba na wani idan ana sayar da sabi kamar su bayan gero, idan ana sayar da bayan gero $100 dinar, idan ana sayar da bayan gero $100, kamar a ce sa'i ana sayar da shi dinar, sai ana sayar da bakon $100. Wannan arziki ne. Allah shi ne abin da shi ne abin zuwa da bauta masu shi ne abin da ba da aiki na bauta ma Allah azurta wa aikin Allah ba da suna ya shi ne duk wanda yake da duk wanda yake da da wallahi ba da ba da ya yi Allah ya rubuta mu sai akwai wanda suka yi shi Allah ya ba to ya ba ta imanin ne saboda cewa ba ni yawancin sun zama ko kai ba ta da ko saboda wannan tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hattara zama kuma ba wani kai an tsora musu amana cikin amana dama akwai amana da kuma ba ɗaya gaban Allah to kuma matsalar Najeriya ta amana mutum miliyan 250 kuma sai bayani da ya ba a kaga kuɗin Najeriya ta yi bayani da aka yi wasu ke yi gwamnoni za su bayani gwamnoni duk gwamnan da ya takura mutanen sa aka ba shi kuɗi ya kashe ya zuba ta a dala aka dinga wahala ya ɓoye kuɗi ko wani minista ko wani kanko ko wani babban wani ke shugabanci ya je suka kuɗi ya ɓoye wallahi da wata ba da ba. Wasu hadisai sun nuna shugabanni a ɗaure ba a ɗaure ko wanda ya adalci ne za su yi. Duka da aka kawai sai na kwata shugabanci ya ce a bani ba suka ce dole su gani. Dole ne za ya gama yin kasuwa sai da neman kuka sai ya saba aka ya dawo da lokaci aka yi. Amma kuma mu da yaki duk da kamfe da ke a kyawo da ƙarya da gaskiya ya mu da mai kai da miyagun mutane da miyagun ba duk Allah da ya yi ya wuce ba mu da za mu ya ba shi suka nuna dole Allah ta'ala ya Allah ya fita domin san cewa ba morewa ba ne ana yawo da kai duniya ana cikin mutane a banza za a kawo da tsara da Allah ta baraka wa kuma za ka bayani ka ga yanzu mun saka ko zuwa ya sanar ko noma ba ka ba wani ko ba ta yi ko kasuwa ba ba suka ba gonan ba ciwo da wani suna gani suna yawo da duniya. Sai ka bayyana da wani ai hadisi da babban sai ce wa sahabbai ɗin nan ku roƙi ku bi su abin da kake ku ne da ku yi ku roƙi Allah ai abin da kake ce ku ba su da mu eh ku roƙe ni ba su da mu ba ku roƙe ni Allah ku ba su da wani wannan sake cewa mutum ko وتسأل الله الذي لكم abin da kuke buƙata wanda suka hana ku da da wani da ko da shugabannin nan ta daga kan sama da kan so sama wallahi na ta aiki Ba wani kashin da za ka yi a duniya. Yawan kashin da za ka yi a duniya, wallahi idan sai yi da ba ka bari. Ka manta ka ta yi da a rayuwarka. Ba mai taimakon ka, kuma sai ka biya kowa. Kuma ka shugabannin sun ɗauka korewa ne jin daɗi ne da karɓar miliyoyin kuɗi suna cikin wala suna zuwa a jihohi suna raba wata da dama, wallahi sun nasara. Sun nasara. Abin ba sauƙi da kuma gaskiya. Kuna yi wani lokaci. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Talakawa a ji a kan ko ba ta kuma sababbi ko ba ta domin kuma ga Allah, Allah zai kawo mu. Allah ya kawo mu.